الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yan uwa masu albarka, mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu sani yana daga cikin mafi girman falalan Allah ko manya-manyan falalolin Allah da kuma rahmansa game da bayinsa. Allah ya sanya roƙonsa da kuma tambayansa buƙatu wata bauta ce, ibada ce daga cikin ibadodi masu falala, masu daraja da Allah yake so a kusance shi da su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadithi yana cewa addu'a da roƙon Allah ya ce shi ne ibada, ya ce addu'a'u huwal ibada. Addu'a da roƙon Allah shi ne ma bautar Allah. Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratu Ghafir yana cewa ku roƙi Allah, ku kai buƙatunku ga Allah, kuna masu tsarkake addini ga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan cikin wannan aya kun ga shi Allah ya kira addu'a addini, cewar addu'a addini ne. Wanda ya bar addu'a ya bar addini, wanda ya bar roƙon Allah kamar samsam ya nisanci addini ne, ya nisanci bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da muke rayuwa a cikin duniyan da take cike da fitintinu. Mu kanmu muke rayuwa a cikin wani yanayi da muke da tsananin iftikari, tsananin buƙata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta kowane ɓangare na rayuwarmu. Ba mu da wata mafita kuma dole she komawa ga Ubangijin nan da ya ce a roƙe shi, kuma in an roƙa ya ce zai bayar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku tsarkake addini ga Allah kamin ku roƙe shi, ma'ana ku zamanto mutanen kirki masu tauhidi, masu kaɗaita Allah banda shirka. Duk irin yanda kuke kai koke a wajen Allah, duk irin yanda kuke da tsananin buƙata, lafiya ne baka da shi, kana neman Allah ya baka lafiya. Talauci ne ya dame ka, kana neman Allah ya arzuta ka. Aiki ne baka da shi, kana neman Allah ya baka aiki. Fitintinu da matsaloli da tashin hankali ne ya dame ku, kuna neman Allah ya yaye, ya baku kwanciyar hankali, ya baku natsuwa, ya baku wadata. To ba kuna son wannan a wajen Allah? To she kun zamanto bayi masu tsarkake addini ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk lokacin da kuka cakuɗa addini da abin da ba addini ba, kuka cakuɗa addini da shirka, kuka cakuɗa addini da tsafe-tsafe, kuka cakuɗa addini da zuwa wajen bokaye, kuka cakuɗa addini da haɗa Allah da wasu ababen da Allah ya haramta a haɗa shi da su, to lalle fa ga ku da tsananin buƙata, ga Allah kuma da abin baku, amma shi ku ɗaga hannu ku roƙi Allah, Allah ya ƙi karɓawa. Domin sharaɗi ne Allah ta'ala ya ce kamun ku roƙe shi ku fara tsarkake masa addini tukuna. A nan cikin wannan aya Allah shi ya nuna mana cewar addu'a addini ne wanda kuma ya wajaba a tsarkake ma Allah subhanahu wa ta'ala shi. Haka Allah Maɗaukakin sarki yana cewa Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Ya ce lallai waɗanda suke girman kai, shi ya ce an ibadati. Lafazin an ibadati yana nufin ai masu girman kai daga roƙona, masu ganin su sun ishi kansu, ba su buƙatan komai a wajen Allah. In ma an ce ai addu'a ko an ce a roƙi Allah, shi ka ce kai me ya matsala balle ma a roƙi Allah. Su ganin suke yi cewar a'a ba sa cikin matsalan da suke da buƙatan a roƙi Allah, don me za a roƙi Allah? To masu girman kai game da ɗaga hannu su roƙe ni don suna ganin ba sa buƙatan komai a wajena, in ji Allah. Allah ya ce da sannu za su shiga wutar jahannama gobe ƙiyama suna ƙasƙantacce, in ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsare mu. Hadithi ya tabbata daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abi Huraira.
Yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man la yas'alillaha yaghdab alai. Duk wanda bai roƙon Allah, bai ɗaga hannu ya roƙi Allah, to Allah yana fushi da shi. Ka duba ɗan adam, in ka matsa masa da tsoro, in ka matsa masa da roƙo, yau ka roƙe sa, gobe ka roƙe sa, jibi ka roƙe sa, yana da abin bayarwa ba, yana da abin bayarwa, ba bai da shi ba. Amma in ka matsa masa da roƙo, shi ya fushi da kai. Amma shi kuma Allah, in ka daina roƙonsa, sannan zai yi fushi da kai. To a yaushe Allahn da ya ce don ya san kana da tsananin buƙata, domin daga cikin abubuwan da kake buƙata akwai abin da in kana takama da kuɗi, akwai abin da kuɗi bai sayi. Misali, idan lafiya ta kubce maka, ana sayan lafiya da kuɗi? In Allah ya karɓe ma hankali, ana sayan hankali da kuɗi? In Allah ya karɓe maka ji ko gani, akwai kasuwan da ake sayar da su balle ka je ka saye? Babu. Akwai abin da in Allah ya karɓe maka shi, duk duniya ba inda za ka same shi, shi a wajen Allah. Shi a wajen Allah. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya bar roƙon Allah, wanda ya bar addu'a, to Allah zai yi fushi da shi. Allahu akbar. Wane ne wanda shi yake kiranka ya ce zo ka roƙe ni in baka, kuma in ka ƙi roƙon shi, wai lokacin zai yi fushi da kai don baka roƙe shi ka ce ya baka ba? Amma duk da wannan zaka ga mun bar Allah, mun ƙaurace wa Allah, mun nisanci Allah.